Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina, kashi na 25. Tun bayan zuwan mu gidanmu muka tarar basa nan. Bai sake tayar min da maganar ba, sai dai a kullum ƙoƙarin ya kawar da duk wani ɓacin rai da yake raina yake. Ina iya nawa ƙoƙarin nima wajen ganin na danne komai. Duk da ba abu ba ne mai sauƙi, amma nakan kamanta saboda na lura bai son ganin ko ɗigon ɓacin rai a fuskata. Don haka nima nake nawa ƙoƙarin wajen ganin na faranta masa ta wannan ɓangaren. A ɓangare ɗaya na lura da ɗauki ba daɗin da ke tsakaninsa da Kamal, duk da bai sanar da ni komai ba, sai nima ban matsa na sani ɗin ba, saboda na san Khalil baya ɓoye min komai, hatta family issue ɗinsu yana gaya min. Don haka wannan na san yana da dalilinsa, wanda kuma na tabbata ba zai wuce kishi ba. Sai na ƙyale sa kawai. 9 da mintuna na dare ina kwance kamar yadda ya saba, mahaifinsa ya kira wayarsa. Sai da ta tsinke sannan ya bi kiran, ya gaishe shi cikin murya mai taushi, da yake wayar a hands free take saboda haka ina jin su. Khalil: Na'am Abi. Me ke faruwa ne tsakaninka da abokinka da kuma surukarsa? Maminka nake nufi. Ya ɗan yi dum kamar yadda ya rasa abin cewa, can sai ya ce, Abi, wani abu ne? Ta kira ni ne, to ni ban fahimci birkitattun kalamanta ba. Ka san halinta, ba ta da nutsuwa ballantana haƙuri. Saboda haka sai na kira Kamal ɗin na ji abin da ke faruwa. To a nan ne nake jin komai, wai ya hana ta ganin ƴarta ne saboda tana masa rashin kunya. Ya yi iyakar ƙoƙarinsa na ganin ta gyara kuma abu ya ci tura, wai har kai ya samu da maganar amma ka goyi bayanta, saboda haka sai ya zaɓi wannan hanyar don ya hukunta ta. Haka ne? Haka ne Abi, kuma wallahi Abi yanzu haka maganar nan da muke babu yanda ban yi da shi ba ya fito musu da ƴa. Mun yi sama da shi amma ya ƙi, sai wani sharaɗi marar kan gado da ya kafa min, wai dole sai na yi sannan zai fito da ita. To ai Khalil ni ban ga laifinsa ba a nan. Ya katse masa hanzari. Shiru kawai yayi yana ci gaba da sauraron nasa. Ya sanar da ni wasu abubuwa marasa daɗi da ke faruwa tsakaninsu. Ya sanar da ni a matsayinsa na mijinta bai isa ya bata umarni ba kuma ta bi, wanda kuma yana gaya min na yadda za ta aikata saboda na san halin ƴar uwarka. Kawai abin da ya bani mamaki shine da ya zo ya same ka da maganar, a maimakon ka same ta ka ja mata kunne, ko da ka san ba za ta ji ka ba, amma dai at least baka wofantar da abin da ya zo maka ba, ballantana ya ji wani abu a ransa. Tunda ai dai ka san halinta, ka san abin da ya fi wannan ma za ta aikata. A'a, sai ka goyi bayanta. To kana tunanin kowane namiji ne zai iya ɗaukar iskanci da rainin wayo irin nata bai ɗauki mataki ba? Ni wallahi yaron nan ma ya burge ni kuma ya yi min daidai. Zan kuma kira sa yanzu na jinjina ma namijin ƙoƙarinsa, na kuma ba sa goyon bayan ya ci gaba da tsare ta. Kai idan da hali ma bayan tsarewar ya ƙara mata da wani punishment ɗin har sai ta fahimci abin da kalmar aure take nufi. Kai kuma ina gargaɗin ka, tunda a baya ka kasa saisaita al'amarin lokacin da ya kawo maka ƙararta ka bi son ranka, to yanzu ma ina so ka zuba masa idanu. A hirɗinka ka ce za ka ɗauki wani mataki a kansa. Ku ƙyale sa, mijinta ne ai, duk abin da zai mata ya isa ne. Ita ma uwar masifar da kumfan bakin zan gargaɗe ta ita da sokon mijin nata kar su sake su masa koda kallon banza ne. Wannan umarni na ne tunda sun kasa ba 'yarsu tarbiyya. Yau gashi an samu mai bata ba tare da ko sisinsa ba. Amma fa Abi, ni fa na gama magana kaji, ka gaishe da iyalin taka. Kit ya kashe wayarsa. Ai dole shi ma ya cire wayar daga kunnensa yana jan doguwar ajiyar zuciya. Bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da kallon sa. Ni ma kuma ganin yanayin nasa ma sai ban sake cewa uffam ba har ya gama ya nemi mu tafi mu kwanta. Muna karyawa da safe ni da shi nake cewa, Jannati, wai yaushe zaka koma harkokinka ne? Kin gaji da ganina ne? Picking call ɗinsa da aka yi daga can ya hana ni basa amsa. Za ku iya zuwa tare yanzu. Kawai ya ce bayan ya ‘yar takaitacciyar gaisuwa sannan ya juyo gare ni. Kar ki damu sweet sugar, as far as na ƙarƙare abin da nake zan koma. Idan filin gidan kike so, kuma idan na koma ma har sai ke da kanki kin ce na dawo. Hakan yayi miki? Ni fa ba haka nake nufi ba. To baby na, sanar da ni yadda kike nufi. Ni fa kawai bana so ka samu matsala da ayyukanka ne saboda ni. Kuma ka gani wannan week ɗin muke resuming school. To na yarda, mayar da bakin. Ina wani shiri ne a kanmu, insha Allahu as soon as possible Za mu tafi Argentina, a can nake so ki ƙarasa karatunki. Ki kuma haifo mana baby mai kama da ke. Ni gaskiya ba yanzu ba. Sai yaushe? Sai ka daina ce mun baby tukunna. Muka yi dariya mu duka, daidai nan kuma knocking ya soma shigowa daga bakin ƙofa. Da alamu ya san ko waye, shi yasa ma sai da ya mula ɗan kansa tukunnan ya tashi yana kama hannuna. Already dama abaya ce da mayafinta a jikina, don haka kaina tsaye na bisa. Ya zaunar da ni main falo, sannan ya ƙarasa zuwa ya shigo da su. Na gane ɗaya daga ciki, wato maƙwabcinmu, ɗaya kuma ko da ganinsa raina ya bani wanda suka yi waya da shi yanzu ne babu jimawa. Da girmamawa suka gaishe ni, sannan suka juya suka sake gaishe shi. Ya amsa yana mai ba su izinin zama. A ƙasa suka yi mazauni kafin ya fara cewa komai sai da ya ɗauki tsawon lokaci. Kin shaida wannan? Eh, ba maƙocinmu ba ne? Shi ne kuwa, za ki tuna me ya ce da mu lokacin da muka yi knocking gidanku? Na ɗan yi shiru ina tunanin haruffan da ya haɗa kalmomin da ya yi mana magana. Ya ce kamar sun tashi mutanen gidan, kuma wai za su yi sati 2 da tashi. Yauwa, kin haddace da kyau. Malam, meye sunanka? Badamasi, ko ka ce Malam Badamasi. Malam Badamasi, ina so na san gaskiya me ya faru. Ya aka yi ka san mutumin da muka je gidansa ya tashi? Kuma tun yaushe ya kwashe kayansa? Wato ranka ya daɗe, gaskiya ba haka maganar take ba. A gaskiya safiyar ranar da kuka je neman sa ya tattara kayansa da 'ya'yansa a mota suka bar garin kwata-kwata. Dan lokacin da kuka je ina da tabbacin ba su kai ma inda za su ba. Babu kuma wanda ya sani sai ni, dan shi ba mu'amala yake da kowa ba. Ni ma ɗin dan yana da tabbacin za a zo neman sa da safiyar, kuma yana so ya kawar da hankalin mai neman nasa kar ya yi yunƙurin bin sahunsa dan zai iya cin masa, shi yasa sai ya bani wani abu. Ya ce na tabbata na ce ma kowa ya zo neman sa lallai ya kai sati 2 da barin gidan. Muka kalli juna, sai ya kaɗa min kai, sannan ya juyo wayarsa ya ci gaba da dubawa tare da ci gaba da cilla ma Badamasi tambaya. Har nawa ya baka? Wallahi ranka ya daɗe, 10,000 ce, ba masu yawa ba. Kai ka faɗi adadin yadda kake so ya baka? Kai masa aikin ko shi kawai ya baka? Ranka ya daɗe, shi ya bani, ban faɗi ba. Ok, to ni zan baka 10,000 sau 10. Ina so ka gaya min inda ya koma. Idan da hali ma har da address ɗinsa. Ya ƙwalalo ido waje yana muzurai kafin ya kai dubansa ga wanda suka shigo tare ya ce, "Don Allah saurayi, ka sanar da shi gaskiya. Wallahi ban san inda ya tafi ba, sai bai sanar da ni ba." A'a Alhaji, ka sake tunani dai. Idan ma kuɗi ne suka yi maka kaɗan sai mu ƙara maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro, 100,000 fa. Da na sani ta yaya zan bari su wuce ni. Sabi'u, ku je kawai ka sallame sa, za mu yi magana da kai back. Ok sir. Sai bayan sun fice ne sannan ya ɗago bayan ya ajiye wayar. Sweet, ina fatan dai kin ji mutumin naki. Hmm, na ji dai, amma ya bani mamaki. Kar ki wani mamaki, dama na gaya miki babu abin da kuɗi ba sa saka ɗan adam aikatawa. Sai wanda ke da tsaftatacciyar zuciya mai gudun duniya da abin cikinta. Gaskiya ne, ni tunanin da nake ko Katsina Daddy ya koma. Za ta iya yiwuwa ɗin. To amma fa kar ka manta garin na Katsina kawai muka sani a bakinsa. Ba mu san a wani yanki ma yake ba. Wannan ba abu ba ne mai wahala. Insha Allah idan har yana garin to sai na sa an kawo min shi nan gaba na kuma gurfanar da shi a gabanki. Na yi wani guntun murmushi mai ma'anoni guda biyu, wato farin ciki da kuma takaici. Ya cire wayar daga kunnensa bayan sun gama tattaunawa da shi. Lokaci ɗaya ya ja doguwar ajiyar zuciya yana zamewa ya kishingiɗa a kujerar da yake kai tare da lumshe ido. Da sauri kamar wadda aka tsikara kuma ya buɗe idanuwansa sakamakon fuskar Farida da ya hango yanzun nan daga rufe idon nasa. Ya sake rufewa, still man ita ya ƙara gani. Tana masa wannan murmushin nata mai matuƙar tsada, mai ƙayatarwa, mai jefa wanda ake yi ma cikin shauƙi. Ba laifinki ba ne Farida ta. Sai da kika gaya min, sai da kika gargaɗe ni, amma na ƙi jin ki. Na ƙi bin shawararki. Wataƙil da na ji maganarki da haka bata faru da mu ba. Da yanzu muna tare da ke kina saka ni farin ciki. Sai ya miƙe zaune ga riƙe kai wani lokaci. Can kuma ya kasa ya ƙara faɗin. Na tsane ka Khalil, na tsane ka, ka raba ni da farin ciki na, ka jefa ƙunci da damuwa a raina. Wallahi na fi ka buƙatar Farida a kusa da ni. Na fi ka buƙatar ta.
Kamar zautacce haka ya wanzu yana sambatu yana cille da duk wani abu da ya taru gabansa, kama daga pillows, remote da sauransu. Can kuma sai ya miƙe ya zare key yana faɗin, "Wallahi ba zan yarda ba. Na fasa, a dawo min da matata." Kamal, sau nawa ne zan gaya maka ka yi haƙuri ka cire Farida a ranka. Ka daina mafarkin dawowarta gare ka, don sai wawa marar tunani ne zai samu mace kamar Farida kuma ya bari ta kuɓuce masa. Wawa marar tunani? Wawa marar tunani? Hajiya, yanzu wannan duk sunana ne? Ya ƙarasa da ƙyar yana nuna kansa, muryarsa na sarƙewa sakamakon hawaye da suka cika masa idanu. Kuka na neman ƙwace masa. Ta haɗiye wani abu a bakinta tana kwantar da murya. Ni ban ce kai wawa ko marar tunani ba. Wawa, sakarai, mahaukaci, soko da duk wani suna can na cancanta a kira ni da shi, Hajiya. Na wofantar da amanar matata, na mayar da ita bola. Kowa ya taka ya hau saboda bani da wayo, tun kuma ba a je ko ina ba. Gashi an fara koya min hankali. Wannan shi yasa na ce wallahi ba zan yarda ba sai an dawo min da matata. Ta yi wuf ta riƙo hannun rigarsa ta dawo da shi baya. Ina za ka je? Zan je na dawo da matata. A'a, ba za ka fita a haka ba. Ka yi haƙuri ka nutsu, kar ka ce za ka yi hargowa ko ɗaga hankalin mutane. Kuma a zo a yi haihuwar guzuma. Ɗa kwance, uwa kwance. Tsawon seconds yana nazarin maganarta, zuwa can kuma sai ya saki doguwar ajiyar zuciya. Kar ki damu Hajiya, ba zan yi abin da bai dace ba, zan yi komai a natse. Ko kafin ta ce wani abu tuni ya koma ficewa, sai dai kawai ta bi bayansa da addu'a. Sannu sannu yake tuƙi yana hasaso abubuwa da yawa da suka faru wanda a yanzu sun shuɗe. A cikinsu ya shiga zaƙulo laifukansa, shirmansa da rashin shawara da dogon tunaninsa ya janyo masa. Ya ja birki a ƙofar gidan tare da sauke tagwayen dogayen ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya ya lalubo wayarsa tare da kutsa kai ma'adanin keɓantattun lambobin mutane da yake mu'amala da su. Inda ya cin karo da shi ya yi saving da Love, Dude Love. Ya jima tsaye a kan layin kamar mai shawara kafin kuma ya danna kira ya tafi zuwa ga wanda ya niyyar. Tsawon seconds 25 tana ihu ba a ɗaga ba har ta tsinke. Ya sake jarraba kira na biyu. Lafiya dai irin wannan kira? Lafiya ƙalau. Ga ni a ƙofar gidanka na zo muyi magana. Bani da lokacin ka don yanzu ina da hidimar iyalina. Sai da ya rintse idonsa da ƙarfi sakamakon wata kibiya da ya ji ta soke sa lokaci guda. Saboda wannan kalmar a ƙwaƙwalwarsa kuwa babu abin da bata ƙisima masa, musamman na rashin ɗaga wayar tasa akan kari. I'm sorry, ba faɗa ne ya kawo ni ba. Magana ce tafe da ni mai muhimmanci. I said bani da lokacin ka. Ya kamata ka saurare ni don ina tabbacin maganar da na zo da ita za ta zama silar daidaituwar duk wani abu da yake faruwa. Ka jira ni ina fitowa. Na gode. Tsawon mintuna 15 yana tsaye ba tare da gajiya ba, shi dai kawai fatansa ya yarje da batun nasa ko ya samu nutsuwa da sassauci. Ina jin ka, ya faɗa a daƙile bayan sun gaisa sama-sama. Amma da dai mun zauna saboda maganar tamu tana buƙatar nutsuwa. Ka yi maganar duk da ta kawo ka a nan. Ba sai mun shiga ba. Ni ma ban ce mu shiga gidanka ba. Ina dai roƙon da mu zauna ko da a mota ne. Look, idan za ka yi abin da ya kawo ka kai. I have a lot to do. Khalil, kai mutum ne mai matuƙar kirki, tausayi da sanin ya kamata. Kullum burinka ka ga farin cikin wanda yake tare da kai. Sam baka son ganin wani ko da wanda baka sani ba a cikin wani hali. Na sani kuma kana iyakar bakin ƙoƙarinka wajen ganin ka kawar da ɓacin ran duk wanda ya shiga wani hali na ƙunci. A zamana da kai, na shaidi kyawawan ɗabi'unka cike har da kawar da kai ga duk wani laifi ko aibu da wani zai aikata a kanka. Kyauta na ɗaya daga cikin manyan halayenka da nake da tabbacin Ubangijinmu zai iya baka aljanna saboda ita. Saboda yawan kyautarka ga wanda ka sani da ma wanda baka sani ba. A karo na farko ina mai baka haƙuri akan rashin fahimta da saɓanin da muka samu tsakaninmu wanda har ta kai mu ga musayar yawu, abin da bai taɓa faruwa tsakaninmu ba. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Duk wani fushi da ɓacin rai da yake fuskarsa da ma na ransa game da shi sai ya ji ya gushe. Nan take ya ɗan sake ransa yana duban sa ya ce, a koda wani lokaci na juya nakan yi ma Allah godiya da ya haɗa ni abota da mutumin kirki irin ka, wanda ya san darajar ɗan adam yake kuma mutunta shi, wanda ko kaɗan bai son ganin ya ɓata ran na kusa da shi. Marar mantuwa da duk wani alkhairi. Komai ya wuce insha Allah, kai ma ina mai baka haƙuri. Ya ji daɗi shi ma kwatankwacin wanda Khalil ɗin ya ji.
Don haka ma bai ji wani shakka ba ya ci gaba kai tsaye. Khalil, na shiga wani irin hali wanda ba zan iya kwatanta maka ba. Na rasa nutsuwa, walwalata da farin ciki na. Nan gaba ma ina da tabbacin zan iya rasa hankalina da rayuwata baki ɗaya. Wannan yasa nake roƙonka da ka dubi girman Allah ka dawo min da matata. Ni ma kuma na yi marar maka da 'yar uwarka, ku yi zaman ku abunku. Wata irin ɗagowa yana zuba masa rikitattun idanuwansa. Duk ƙoƙarinsa ya kasa cire nasa idanun daga kansa. Haka kuma ya kasa fassara kalar roƙon da yake masa. Tsawon mintuna 5 bai iya cewa komai ba, bai daina kallonsa ba, kuma ba tare da ko ƙifta idanuwansa ba. Bai gushe ba yana jefansa da wannan kallon har sai da ya ji ya ƙosa a ransa ya faɗi abin da yake bakinsa, ko fargabar da ta same sa yanzu sakamakon kallon ta gushe. Shi kuma Khalil can ƙasan ransa ƙoƙari yake ga ya danne wani gajimaren ɓacin rai da yake taso masa. Da ƙyar kuma ya iya danne baƙaƙen lafuzan da zuciyarsa ke ingiza sa ya watsa masa.